Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje, a turƙa shi da zafi zafinta, ku dai kawai ku biyo mu ciki mu kalla tare. Kada a manta a danna mana subscribe, a mana sharing, a mana liking domin bidiyon kai duk inda ake buƙata. Muna muku fatan alkhairi. Bismillah, mu kalla tare.
Shugaban ƙasar Nijar, Brigadier General Abdurrahman Tchiani, da shugaban ƙasar Najeriya, Bola Ahmed Tinubu, wane ne za mu amince da shi? To, dole mu yi amfani da waɗansu mizaniya na auna halin mutum yayin da an shiga irin matsaloli na raba gardama tsakanin gaskiya da karya, tsakanin adalci da rashin adalci. Bari mu ɗauka shi Brigadier Abdurrahman Tchiani. Shi shugaban ƙasar Nijar ba ɗan giya ba ne, ballante mu ce lokacin da ya yi wannan bayani ya bugu ne. General Abdurrahman ba ɗan ƙwaya ba ne, ba a taɓa ma an samu hannun shi a cikin sarrafa miyagun ƙwayoyi ba. Ballante mu ce ya sha ƙwaya ne ya rikice kafin ya yi waɗannan bayanai. General Tchiani ba ɗan luwaɗi ba ne, ba ɗan madago ba ne, kuma Nijar ba ta shanye hannu a kan yarjejeniyar Samawa wanda aka ba wa ƙasashen da suka sanye kuɗi miliyan 150 na dala Amerika domin su amince da madago da luwaɗi a ƙasashensu. Nijar ba ta sa hannu ba, shugaban ƙasar Nijar ba ɗan luwaɗi ba, ba ɗan madago ba, kenan mutum ne wanda yana da tsayayyen hankali. Shugaban ƙasar Nijar mutum ne wanda ya fita kafin ya yi bayani ya ba da shaidan halinsa, ya ce ya yi aiki a matsayin shugaba na sojoji, rundunar sojoji masu kare shugaban ƙasa shekaru 13. Bai taɓa ya aika mutum ɗaya zuwa ga ma'aikatan gwamnati neman alfarma ko ya ce a yi kaza ba. Ya kalubalance mutanen Nijar in dai da wani bayani ya fidda shi. Kenan wannan mutumin maganganun da ya yi ya ba da shaidan halinsa kuma ya mika wuya duk wanda yana da igiya ya rataye shi. Yanzu abin da muke neman shugaban ƙasar Najeriya ya fita ya yi shi ne ya nuna mana shi ma ba ɗan giya ba ne. Ya fita ya nuna mana shi ba ɗan miyagun ƙwayoyi ba ne ko kuwa mai sarrafa miyagun ƙwayoyi. Ya fita ya wanke kansa kamar yadda shi General Tchiani ya ce shi bai taɓa ya sa hannunsa a cikin wani abin da yake almundahana ko rashawa ko rashin adalci ko cin mutunci ko cin amanan ƙasa ba. Shugaban ƙasar Najeriya kafin ya yi magana ya wanke kansa cewa shi ba ɗan madugu ne da luwaɗi ba, kuma yarjejeniyar Sawaman da suka je suka sa hannu gaskiya ne ko karya ne, don mu sani shi ba mutum ne wanda yake fifita madago da luwaɗi a Najeriya ba. Idan ya fita ya wanke kansa kamar yadda General Tchiani ya yi, Yanzu sai mu auna a tsakaninsu biyu wane ne yake faɗan gaskiya, kuma sai mu ji nashi bayani. Amma a tura karnukan farauta masu yunwa, yan Allah ya isa, yan ci da ceto, waɗanda aka raba musu dukiyan ƙasa, su fita suna nema su mai da martani wa General Tchiani. Wannan kawai abin da iyayenmu suka ce, komai bakin cikin dan kaza ba zai iya doke dan shirwa ba, ko kuwa komai faɗin hannu baya iya tare hasken wata. Domin haka General Tchiani dai ya wanke kanshi, ya ba da kanshi, ya ce akwai wanda yana da wani magana ya fita. Yanzu magana nan kwana 3 kenan muna sauraron ƙasar Nijar, mu ji wani ya fita ya ce ya yi kaza, ni ban ji ko ba, ko da yake ba za a rasa waɗanda an ba su kuɗi su yi wannan aikin ba. Amma ba zan iya buga ƙirji da gwamnati na ba, domin ba zan iya fita in wanke gwamnati na kamar yadda zan iya in yi ga shugaban ƙasar Nijar ba. Ba domin kiyaya ba, ba domin adawa ba, amma gwamnatin nan ba ta da tsafta. Komai tana yin shi cikin muku-muku da duhu. Komai tana yin shi a cikin rashin gaskiya. Maganan yarjejeniyan Samawa wanda suka je suka sa hannu, sun karba kuɗi 150,000, miliyan 150,000 na Amerika. Har yanzu ba su yi bayani ba. Saboda haka idan General Tchiani ya ce sun karba kuɗi a hannun Faransa, ba za mu yi musu ba, domin sun saba da karba kuɗi a ɓoye su zo su yi ciw. Saboda haka ni idan ban ji shugaban kasa ya fita karara ya mayar wa General Tchiani martani ba, Ribadu bai isa mai da martani ba, domin Ribadu mai bunu a gindi ne, ba zai iya zuwa wajen gobara ba. Waɗannan doctor-doctor yan arewa da professor wurinsu yan arewa wanda an ba su kuɗi suna zuwa gidajen dandalin sada zumunta na TikTok suna nema su kare wannan gwamnati, waɗannan yan yunwa ne. In an ba su kuɗi ma za su sai da iyayensu. Idan su masu gaskiya ne, ba ku isa ku kare Tinubu ba, Tinubu ya kare kansa. Ni ina jira idan shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya mayar wa General Tchiani magana, ya ɗauki abubuwa nan wanda ya ayana ɗaya ɗaya biyu ya gama, to zan yanka hukunci kuma zan sanar da waye mai gaskiya. A yanzu haka biri ya yi kama da mutum, halin mutum jarinsa. Mun san halin shugaban ƙasar Najeriya cewa mutum ne wanda ba yi da mutunci, domin mutum ne wanda ko da mutane su Najeriya suna mutuwa bai dame shi ba. Ya ce bai yi nadama ba da ya kawo tsari na cire tattalin man fetur wanda aka ce mishi mutane da yawa suna mutuwa, ya ce bai yi nadama ba. To irin wannan shugaban ne wanda ya ce bai yi nadama bayan kasarsa suna mutuwa, a ce ya hada baki da Faransa domin a yi ta'addanci a Najeriya, za a yi musu. Wannan shugaban kasan wanda yana kira ga 'yan Najeriya cewa a sadakar da kai domin gobe, amma yana na yana cire kuda, yana washe kuɗin kasa, yana saye jirgin sama da shi, yana saye jirgin ruwa da shi, yana gina wa kansa, gyara gidajensa da shi.
Ya ware kuɗi biliyan 21 ya gina ma da mataimakinsa kuɗi, sa'an mutane suna mutuwa da yunwa. Wannan shugaban ƙasar ne za a ce ya je ya haɗa baki da Faransa za a yi musu.
Shi Sheikh.
Mu ga yadda za a yi. To jama'a, assalamu alaikum. Ana abubuwa sun faru daga jiya zuwa yau wanda kuma kowa da kowa ya faɗi albarkacin bakin su kuma in line with constitution. Wallahi na so a ce shugaban ƙasar Nijar ba shugaban ƙasa ba ne ba wanda ya faɗi wannan magana a Najeriya, mu ga yadda za a yi da shi. Saboda babu wani babba da zai iya tsaya faɗi wannan magana ba tare da ya san abin da ya faɗi ba. Ya san gravity, ya san consequences ɗin abin da ya faɗi. Amma kash, shugaban ƙasa ne mai zaman kanshi na wata ƙasar. Mun ga mutane da yawa sun fito sun karyata wannan abin. To amma abin da nake so in gaya muku shine ba rushing za ku yi into comment section ba ko ku yi rushing into post ba. Abin da na faɗi, I stand for what I said. Idan ta tabbata shugabannin Najeriya suna da alaka da abin da Tiani ya faɗa, to tsakanin mu da su Allah ya kuma ba mu yafe musu ba. Kuma sun cuce mu, kuma sun zalunce mu. Kuma barin ga dukkanin wanda yake jam'iyyar APC, kakaf ƙasar Inyamurai babu inda aka zaɓi APC. Waɗanda suka yi APC ba za su wuce al'ummar North West ba. Dan al'ummar North Central, most of them are Christian, kuma Peter Obi suka yi. Al'ummar North East wasu sun yi PDP, wasu sun yi APC, wasu sun yi Labour Party. Amma wallahi North West gaba ɗayanta hands down jam'iyyar APC aka yi. Yau kuma irin wannan abubuwan da za a zo a saka mana. Garwa mu har yanzu ba a daina kashe mutane ba, muna fama da talauci, muna fama da yaran da ba sa zuwa makaranta. Mai girma shugaban kasa na ta ƙoƙarin ya kaga mana haraji. To muna gaya mashi kuma muna ƙara gaya wakilan shi. Na rantse da Allah mun zaɓi Najeriya sama da komai. Duk wanda ya gaza wada wanda zanen te ganta ba kuma a fi musu tara ba, kuma bara a faɗa mana kwarkwata ba. Kuma idan ma mutum ya ce ai yanzu daɗin gwamnati zai sa ya zo ya faɗa wanda ya faɗi. Ina waɗanda suka yi da Buhari? Ina wanda suka yi Obasanjo? A nan jihar Kano an yi salon ƙofar mata wanda suke yawo da kuɗi a mota, amma wallahi duk wanda yake da sana'a ya girma wulaƙanta shi. And I stand for what I said. Bari kuma saboda Qur'ani ma ya faɗa mana cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatasbiru ala ma fa'altum nadimin. To shi yasa muka ce idan ta tabbata, in ta tabbata muna kan batun mu, wallahi kun cuce mu, kun zalunce mu. Gari gari, sako sako, faɗa musu ga halin da jam'iyyar APC sama a ciki, ga kuma wakilansu, akwai yan majalisu, akwai sanatoci. Kuma a irin wani lokacin ma kamar yadda sanat Ali Muhammad Ndume tashi ya tara jijiyar wuya, so muna expecting ɗin sanatocin mu su tashi sai Allah wadda da wannan abin. Na ga speech National Security Advisor wanda kullum na faɗin cewa al'umma arewacin Najeriya su ne ma kallon mutumin kirki. You serve as the EFCC boss with multiple track record ba tare da case ɗin sata ko corruption ba. Yanzu ya National Security Advisor. Wannan integrity din naka al'umma suna kallon sa, kuma ya kama suna, kuma ka fito ka faɗa abin da ka sani. Muna roƙon Allah ya sa kalaman da suka fito a bakinka na gaskiya ne. Wallahi bayan mutum ya buƙata da cewar kal je ka kare mu ko je ka yi mana kaza, wallahi in kai daidai wallahi za mu zo ne. Amma it's my belief, it's my responsibility. Iyayena sun tura ne makaranta a lokacin da na ga abin da ba daidai ba ne ba, kuma na zo na kare rashin daidan, wallahi babana da yake kabari ba zai yafe min ba, mahaifiyata da take raye ba za ta yafe min ba. Domin duk wanda ya ɗau ɗan shi kai shi makaranta ya aike shi ne je ilimi. Kuma amfanin ilimin da ka zo kai shi, ka zo ka implementing ɗin shi a cikin al'umma. Kuma gudunmuwar da za mu iya bayarwa yanzu ita ce ta fatan baki. Mutane suna ganin abin da muke faɗi to no matter it matters. Da ka faɗa yanzu ga sanan mutane suna ta zuwa suna raɗe raɗe suna ƙaryata junansu. Wallahi Abdul Aziz ka ji tsoron Allah. Kafin ka Garba Shehu ya zo babu irin ƙarya da propaganda wacce bai ba. Da maganar Garba Shehu, da maganar Garka Ɗan Batta, da maganar Garba Kore duk ɗaya ce. Babu wani mutum mai hankali da yake ɗaukar da muhimmanci, saboda a lokacin da suke kan dama by fire by force at all cost sai sun kare malaman masu gidansu. Mutane aka kashe a Zabarmari, wai Garba Shehu ya fito yake ga al'umma ai ba su je sun nemi permission ɗin da za su ci su noma ba. Shi yasa ba za su yi condolence ba, ba za su yi Allah wade ba. So da haka kai ma na ka ɗauko hanya. This is the national issue. Ka bari shugaban ƙasar yana da baki ya zo ya kare kanshi. Da kai yake zo ya ciyo mana bashi. Idan ya tafi Faransa suka je suka yi mutum waye wayu. Da haka shi Tiani ya san abin da ya faɗi, ku bar Tinubu ya zo ya karyata in akan gaskiya yake. Amma kamar da kama sunan Sunu Rubado, su foma yana yi boss Ahmad Rufai, duk wannan sai boss ce ba haka ba ne ba. Amma Tinubu in particular ya kamata ya zo ya addressing din wannan issue din ya ba 'yan ƙasa haƙuri. Ai raini ne a lokacin da shugaban wata ƙasa ya buɗe baki ya zarge ka. Ai ya kamata a sai kai ma shugaban ƙasa wata ƙasa ka zo ka responding. Amma saboda ya riga ya raina mutanensa, kuma wallahi barin faɗa muku. Wallahi duk abin da ka samu a duniyar nan, na rantsi da girman Allah da karan da kashe kabari, wallahi daɗin abin ya ƙare. Kuma wallahi idan zaka zo kara Tinubu, zaka zo saboda kuna da police, kuna da 'yan sanda, kuna da komai. Wallahi Qur'ani ya faɗa mana fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalu. Ranar da Allah ya umarci mala'ikan busa ƙahon tashi alƙiyama ya busa, kai bara ka Tinubu, Tinubu zai kanka ba.
Allah zai single handling ɗinka. Wannan rana Allah ya kira mana, ya kira ta al yawma naktimu ala afwahihim. Bakin masilin ɗin shi ake, ba zai zo yi magana ba. Spokesperson, ku bari su zo su yi magana. This is a national issue. Idan state issue ne, kullum muna faɗin cewa sai gwamna ya zo yi, amma this is a national issue. Allow the president to come and address the nation. Sannan da wanda suke murna ko ana mutuwa ko kaza da kaza, wallahi Allah ya faɗa mana kullu man alaiha fan, kowa da kowa sai Allah ya ɗauke shi, babu abin da zai ragu a doron ƙasa. Wa ya baka wajhu rabbuka zul jalali wal ikram. Da haka duk wannan iya shege da iskancin da muke, wallahi mu yi da wanda ya ce a kashe, da wanda aka kashe ji daɗi, da wanda ya karɓi kwangilar, da wanda ya ba da kuɗin, wallahi dukkaninmu za mu mutu kuma za mu koma ga Allah. Da haka wannan tsari na gaskiya muna kanta, ba za mu sauka ba. Jam'iyyar APC in kika tafi aka ba mu babu ke, babu ke, babu mu. Wallahi muna nan da team ɗin mu door to door, wallahi za mu kwankwasa mu gaya al'umma, mu fassara musu da Hausa da Turanci da Larabci ga hannun kwasa mutane a ciki.
Mu yi shi saboda muna son ƙasarmu ta ci gaba kullum, kan mu sa son rai. Shi yasa nace mutane muna jin maganganu shari'a, akwai waɗanda ƙasa take da alhaki bisa wuyansu, suke shari'a, a bar su su yi shari'a. Amma ni na ce ni juju ne, ni soja ne, kaga na kawo Ko cikin kuma wani ya ce shi juju ne, shi soja ne, ko shi ɗan kasuwa ne, ba ta yiwa.
Abin bai. Ba ta yiwa.
Kowa ya yi aikin shi tsakanin shi da Allah. Wanda ya ci amanar ƙasa, Allah yana shaidu.
Za ta hito.
Eh, ita kuma an ka ce amana gona Allah, ba ka iya ka ci amana ka tai da ita, tun duniya za a saka ma. To wannan mun ga sanin mu Nijar mun ka sa gaba. Mun sa Nijar gaba tunda mun san Nijar guda ce. Shine ni kare ni ce ban san wata Nijar ba. In akwai wani da ya sani, wannan mu bamu da wannan labari.
Ah, babu.
Amma ƙasar mu guda ce. Kenan duk abin da muke yi na haɗin kan 'yan ƙasa ne don ƙasa ta ci gaba.
Amin.
Muna nan yau sai kuka muke yi don ƙasarmu da an ce ƙasar baya sai a fara zanawa da Nijar.
Nijar.
Mu kuma mun san da cikin kai ne mutane sun kamar da ƙasar su baya. Amma zahiri Allah bai maida mu baya ba. Kuma insha Allah nuhin shine Nijar ta zanwa da ƴan waƙa ke gayi watan sallah sha kallo.
Allah ya sa.
Ƙasa da gaban ƙasashe duka shine nuhin.
Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa.
Ko mun yi kuskure, Allah na yi mun shaidu.
Amin, amin.
Ba dan mu cuta ma ƴan ƙasar mu ba. Ba wannan ne ba nuhu. Kuma muna fata Allah kai ya bari mu cika burin cuta.
Farm Center. Ya ayyuwar 'yan kwari da 'yan Farm Center, yanzu ne zan feɗe muku buri har wutsiya. Bambanci tsakanin samarin kwari da samarin Farm Center. Samarin kwari kun san tsatsan kuɗi ne, tsatsan arziki, iyaye da kakanni sun bar musu. Kai da kaje kwari zaka ji ana ɗan jikan wane ɗan wane, ai an buɗe mishi shago, iyaye suna gida saboda sun ci sun tara. 'Yan kwari kenan. 'Yan Farm Center su kuma yanzu suka fito suka bazamo suke nema, ba wani nasu da za a ce wai shi ya ban musu, a'a, su suka fara nema. Kun ga bambanci kenan. Su wa'annan an gina musu. Kun tantance fa shi hayan kuɗi da wanda ka tarar ko fa gani. Mu haɗa a kashi na gaba. Kashi na biyu, mutum ɗaya a kwari wallahi zai iya siya Farm Center kaf ɗinta da ginin da abin da ke cikinta. Amma ku fito min da mutum ɗaya tar a Farm Center wanda sunansa ya kai sama, amma 'yan kwari ba za ku iya irgawa ba. Su irin su Mudansar, su waye, su Mudansar ma suka fara akwai iyayensu. Amma dai mu haɗa kashi na uku. Kashi na uku, asalin Farm Center ma 'yan kwari ne suka gina ta. Kamar yanzu kasuwa da take ci, kamar Alhaji Lukoro. Kun san daga kwari ya fito ya zo kuma ya muku fam kankan a Farm Center. Wai shin ma in tambaye ku, akwai waya guda ɗaya kamfanonuwa ne ka daina musu talla, wanda ta shekara 2 ana yin ta gwangwan, ba a ce a tafi kaza a tafi kaza ba? A tamfa kuwa in mai kuɗin kwari ya bugo tirela kamar 100, sai a shekara 3 ana yin ta ba tare da an ce wannan wai a tamfar ba, wai an daina yayin ta. A'a, ku fa gane shi lokaci abokin tafiya ne. Kawai ku saranta yan Farm Center. Ba wai ina bin bayan in kwari ba ne, ba ni da kowa a kwari. Haka zalika Farm Center, iyaka in je in sai a tamfa in fito, haka Farm Center in sai waya in fito. Amma gaskiyar tashi dole mu tsage muku ita, mu haɗa kashi na huɗu.
Bidiyon? Kana ji? Yanzu zan fara bidiyon. Za mu yi kamar za ka ba ma maza shawara. Irin kai za ka nuna kwata-kwata kamar ina irin ba ma faɗan nan, ka gane irin wannan abin. Ka gane ko?
To ai ƙarya ne.
Ah, to ai baka tsaya mana ka saurari abin da zan faɗi. Me na karyata ne? Ba kyau, haramu ne ka dinga karyata matarka.
To ke Ne ke da kike faɗan karyan ba daidai ne.
Yanzu ka san me za ka yi? Ka tsaya kar Kar ka nuna musu kana da ulcer, sai a ce ma miji.
Zan sha maganin wasa?
Za a ce miji. Wallahi kai dan kauye ne, tsaya. To yanzu abin da za ka faɗa ba?
Ajiye.
Eh, na aje. Abin za mu yi kamar rihazali. Ka ce mata mu daina ɓata wa matayenmu, za ka ce fa kenan a zinkai kana magana, sai ka ce maza mu daina ɓata wa matayenmu rai saboda mu ne farin cikinsu, mu dinga yin abubuwan da za mu guji ɓacin ransu. Haka kawai za ka faɗa mu. To ka fara. Hello, gani nan da mijina. Ka daina dariya mana, za su ce kamar ina irin na saka ne kai, ka gane? Hello, gani da mijina, alhamdulillahi ba ma faɗa, zai ba mu ma'aurata shawara.
Ma'aurata matan yanzu raini ne da su, in sun ma raini ka ci ubansu.
Baby, ba ka ce in yafe maka ba?
Na.
Na janye, na janye.